Da haka sai suka gina tarihi wanda yake zama abin karantawa. Babu yadda za al'umma ta iya gina tarihi in tana da mabarata a cikinta, in tana da 'yan maula a cikinta, sai tana da masu ƙwazo da himma. Ba yadda za al'umma ta ci gaba in masu son cin banza a cikinta sun yawa, sai masu son himma da ƙwazo da aiki. To wannan 'yan uwantaka da manzon Allah ya rinka haɗawa tsakaninsu da juna sai ta yi ƙarfi, ta kai matsayin da muka gani a yanzu. Sa'ad bin Rabi ya raba komai nashi, ya ce wa Abdurrahman bin Auf, "Zo ka ɗauki rabi, in ɗauki rabi." Ta kai matsayin da idan ɗaya daga cikin mutanen Madina ya rasu, ɗan uwansa cikin mutanen Makka yana cikin masu cin gadonsa. Har sai lokacin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saukar da wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah inna Allaha bi kulli shay'in alim. A ƙarshen Suratul Anfal, waccan aya ce ta fayyace cewa a yanzu waɗanda suke dangi na kusa ta fuskar jini su ne za su ci gado, ba wai dangantaka ta addini ba. Sannan suka daina cin gadon juna. To waɗansu malaman suka ce wannan ayar kanta, kamar yadda waccan ta ƙarshen Al'anfal take, ita ma haka take. Ubangiji ta'ala na cewa wali kullin, kowane ɗaya daga cikin ku, ja'alna mawaliya, mun sanya masa magada masu cin gadonsa, yayyansa, kannansa, danginsa, ƴaƴansa, matansa. Amma ba wai dangantaka ta addini kaɗai ke sa a ci gado ba. A yanzu an soke wannan. Shine wali kullin ja'alna mawaliya mimma tarakal walidani wal aqrabun. Sannan wallazina aqadat aymanukum, amma waɗanda dangantaka ta addini ta kulla tsakaninku, fa'atuhum nasibahum, ko ba su rabansu. Rabansu na me? Rabansu na taimako, na ƙauna, na jin kai, amma ba rabo na gado ba. Gado kuma ya zama sai yan uwa na jini. Ina fata an fahimta.